Tambayar wannan gayan tana da muhimmanci. So yana tambaya ta yaya zai saita email akan wayarsa. So mafi yawanci mutane ba su iya saita email akan wayarsu ba. Idan suka sai sabuwar waya ko suka canza waya, dole sai sun je sun samu wani ya saita musu email akan wannan wayar. So ka tsaya kalli wannan bidiyon, zan nuna maka yadda za ka saita email akan wayarka. So zan ɗora muku bidiyon yadda ake saita email. Ka tsaya kalli bidiyon step by step, za ka ga yadda za ka saita email akan wayarka. A duk lokacin da ka sai sabuwar waya ko ka canza waya, baka buƙatar ka je ka samu wani ka ce ya saita maka email. Sannan da Allah, kafin na ɗora muku bidiyon, idan baka following ɗina, ka yi following ɗina. Idan kuma kana following ɗina, ka mai sharing na wannan bidiyon domin yan uwa da yawa su gani su amfana. Idan ka shiga Play Store na wayarka, zai buɗe maka kamar haka, ka shiga create account. Yana buɗe ma, sai ka shiga for my personal user. So kana shiga, zai buɗe ma inda zaka sa sunanka da na mahaifi. To sai ka saita sunanka da na mahaifinka a nan. So kana sawa, zai searching, zai kawo ma gun da aka saita date of birth. Idan ya kawo ka nan, sai ka saita date of birth ɗinka. So idan ka saita date of birth ɗinka, zai kai ka wajen da aka yi creating na username. So anan za ka yi creating na username ɗinka. So idan ka yi creating na username wanda ya ma, daga nan sai ka sa strong password. Idan ka sa strong password, password ɗin da ka tabbatar yana da ƙarfi sosai, shikenan ka yi creating na Google account ɗinka. Ga nan zai nuna ma saving, sai ka taɓa. Ga nan sai ka taɓa nan yes ɗin nan. Daga nan sai ka taɓa next. Shikenan, ka yi creating na Google account ɗinka. Yanzu duk wani application kana so, kawai za ka shiga ta nan ne kai searching ɗinsa ka ɗauko sa.